Shine wanda sifofin kamala suka tabbata suka wajaba a gare shi, duk abin da ya shafi naƙasu ya koru, sifar Allah bace. Wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne ke bamu. Saboda haka duk abin da muka tashi neman samu, to Allahu samad, Allah shine abin nufi da dukkan buƙata. Saboda haka inna ma hiya amalukum, iyaka rayuwar duniya aikinku ake aunawa, ba tsawonku ba, ba makaminku ba, ba farar fatarku ba, ba tsayi ko gajarta ko ƙiba ko jiki a rafiya ba. A amalukum, ayyukanku shi abin la'akari. Kuma da yadda mutum ya je aikin Allah ya sani ciki da bai. Usiha lakum, ina kiyaye ayyukan dan amfaninku. Da abin da za mu yi na gaskiya da riƙon amana da jajircewa addini, ba fa Allah za mu ƙara ba. Usiha lakum, dan amfaninku. Kuma Allah baya kyauta ƙarama. Thumma uwaffiyakum iyaha. Komai muka taɓuka da imanin nan da musulunci, to baya da kaɗan, Allah zai ba mu lada ninkin ba ninkin, don zai cika mana. Saboda haka mu tafi wakin aiki, banda kasala, banda nawa. Mun zo karantar da mutane, mi khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. Kar mutum ya zo wajen tafsiri ya manta, shaɗan ya bashi muguwar shara ce ka karantar da mutanen kanka, su ce ba mai nahawunka, ba wanda ya san luga kamar ka, ka iya kaza, ka iya kaza. Kai ba wannan ce mas'alar da take gabanmu ba. Mu yi dan Allah, Allah kuma baya barin nasa. Za mu ga aiki da cikawa a wajen Ubangiji zai taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira. Bayan haka jama'a, ni ga irin yadda nake kallon mu gaba ɗaya, mu al'ummar musulmi, duniya ta yi dacen samun wa'anda Allah ya baiwa imani da musulunci. Wallahi ga baki ɗayanmu ni a gani na masu kyau ne. Idan ka duba duk masifar da duniya take fama da ita, sai ka tarar babu ruwan darasin musulunci da ƙwaya ɗaya a ciki, ba shi ya sa a yi ƙarya ba. Addinin musulunci me matsayin ƙarya jama'a? Haram. Kafirci fa haram. Allah ya hana yi a matakin ƙwalƙoli. Bai yarda da zalunci ba musulunci, bai yarda da saba alƙawari ba, bai yarda da nuna bambancin launin fata ba. Kai tun farar ta fari ma sai da Allah ya haɗe mu gaba ɗaya, ya zama mahaifin da aka ba mu na farko, Annabi Adamu alaihi salam, ɗaya ne. Gyatuma da ta zamanto tubalin gidan auren da suka haifar da 'ya'ya maza da yawa da 'ya'ya mata, ita ma ɗayan ce. To kuma albarka aure haihuwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
To jama'a, ya ayyuhan nasu dai kun san magana kabilanci an yi fatali da shi, ba shi ba dalilinsa.
Allah ya kira mutane duka ba bambancin maza ko mata, sarki ko talaka, attajiri ko fakiri, fari ko baki, dogo ko gajere, ɗaya babu. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, haɗa min duk da aljanu. Ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku Allah mai rainanku, alkhaliqu, wanda dukanmu da ba mu ba dalilinmu, min al'adami ila alwujudi ya halitta mu. Shi ke arzutawa, shi ke talautarwa, shi ke rayarwa, shi ke kashewa. Nanata da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne mai bamu. To dala da aka ce uwa ɗaya uba ɗaya, ina maganar wane ya fi wane asali? Ba dama Balarabe ya ce ya fi ba ajami, annabi ba sai da ya sake fito da magana ya faɗa. Ba dama mutum ya ce su ne na gabar sun fi na yamma. To kun ga ba mai daɗin zama kamar musulmi, dan ba zai maka gani gani ba, ya san tushenmu duk gaba ɗaya ɗaya ne. To amma ina bambancin yake ne? A wajen taƙawa. Ittaqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Duk wannan cika a tumbatsa a duniya gaba ɗaya nau'i nau'i, hanyar dai zaman lafiya ita ce tsoron Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah nan da kowa a cikin ku ya san shi. Da haka ma kowa ya tashi magiya zai ce dan Allah amin kaza ko dan Allah ya yafe min. Da wanda ya faɗan da wanda aka roƙa yin, kowa ya san Allah. Inna Allah kana alaikum raqiba. Lalle Allah akan ku mai tsaro ne, ba abin da za ku yi bai ji ba bai gani ba. Ya san kowa, ya san komai. To jama'a, haihuwa arziki. An samu wanda ba musulmin ba, shaiɗan ya busa musu mugun darasi, suka ji tsoron haihuwa, suka ji tsoron aure, amma ƙarshe sai ta ba su da zuwa su je Nijar su sato 'ya'yan musulmi, wai za su mayar nasu. Su je Kano su sata, wai za su mayar nasu. To in haihuwar da daɗi, me ya hana ku yi? Ya ce bature ne ya sa su su riƙa jin tsoron aure. Shin aure jama'a ai alheri ne, ai arziki ne in an yi aure a haihu. To ku ‘yan ihunku na jiyo, ‘yan bokon da ba ku karanta addini ba, kuke tsoron haihuwa, a dawo gida, a yi aure bisa ga ƙarfin tattalin arzikin da ya baka, don ku in an yi auren namiji ne jagora, a kawo abincin safe, rana, yamma, tufafi, gurin zama. In ka san ka cancanta, to a yi auren, a riƙe, a guji rowa, a guji ƙwauro. To yanzu masu zaginmu saboda yawa, yanzu na tsammani jam'iyyu daban-daban a Najeriya za su yi taro, amma fa mu suke son mu jefa musu ƙuri'a ko mara ɗa. Dala a jefa ƙuri'a ba mutum, sai dai irin ta oto baba. In dai ƙuri'a ce, ai ɗan adam ne zai manna ko? Idan ya je ya sa ƙuri'a iska, in aka daddale, in ma ya ce ya ci zaɓe, to ya cin ko ya faɗi. To mu je mu shirin ƙuri'a. Dr. Nazifi ya ja hankali, abin da yake ba makawa sai an yi shi in fa ya zo tsakaninmu da shi, marhaban marhaba. Don ko baka yi ba, kuna jin za a fashe zaɓen nan ne?
Ba za a fasa ba, malam.
To mu haɗa kanmu. Na yi wa'azi a jihar Filato do bai kai wata 2 ba. Allah ya nuna mana haɗuwar kai, mu yi ƙuri'an nan sai da muka ci zaɓe.
Haka.
Kuna da labari ko ba ku da shi? Ya dai ya ba ku ansa ba. Kuna da labari? Wataƙila wani ya ce, a ai kujera ce ba ta zo ba, a ai za ta zo.
Insha Allah.
Da ikon Allah, abinda ba naka ba, ba naka ba ne.
Haka ne.
Kuma an nuna wa kurciya baka. Haka ne ko ba haka ba?
Ne malam.
Mun gane mahimmancin mu haɗa kanmu. To ku 'yan demokradiyya, mu daban ku daban, amma yanayi Allah ya kawo shi, tunda sai ta demokradiyyar muka yi sa'a aka ce wanda suka fi yawa. To mai haihuwa aka ce ga wata takara ta masu yawa. Mu mai fargaba a gurinmu. Mu haɗa kanmu da 'ya'yanmu da matanmu, ko 'yan fallewa a ba ku kuɗi ku sai da ranku, to ku tuba. Wallahi, ba yanzu kwamishina ne ya zo yana gaya mana yaba wadda yake wa gwamnatin Buhari, ya ce a ciki akwai yadda ya ce mai noma, ya ce mu riƙe noma, mu riƙe kiwo ko? Ai dama mu halinmu ne, muna son noma, muna son kiwon. An taɓa muguwar siyasa ce aka ɗauko wanda baya son mu, ya ce a buɗe ƙasa a kawo shinkafa har ta roba don a karya tamu, ko ba taɓa yi ba? A wannan ba matsalar siyasar? Ai mun san irin masu jin haushin nomanmu a 'yan siyasa, ko ba mu sani ba? Ni ne da Allah an sani a ce an sani. Akwai wanda ya shugabanci ba sai da Kano ta koma ƙauye, ko ba yi ba? Ba miƙa ragamar ƙasa aka mar, ya ce duk abin da yake na noma ku kassara. Aka ce kai ma kana ƙasar, ya ce shi gara turawan waje da mu. To idan da so samu ne, in wannan ya zo ya taka ƙafarsa ya kaɗa aka yau ya ce yana son zaɓe, ma zaɓe shi?
La. Abadan.
To jama'a gari ya waye, tsoro ya yaye, mu haɗa kai mai ƙuri'a. Ko ‘yan neman ƙuri'a muna jin munafunce-munafuncen da kuke yi, wai kun mai da mu kayanku. Kai jama'a, cin tuwo da man bara ba zai ba a yanzu. Ya za ka ɗauko mutum ka cuce shi ya gani, sannan ka sake zuwa wani ma don wauta, wai da yawan al'ummarmu zai wa karuwansa toshi.
Inna lillahi.
To Allah ka kare mu.
Amin malam.
Ubangiji muna roƙonka, Allah ka kiyaye Najeriya daga mugun shugabanci. Miyagun 'yan siyasa masu munafincin sayar da mu, Allah ya rushe yaƙinsu.
Amin.
Allah ka ba mu ƙarfin haɗin kai.
Amin malam.
Jama'a dan girman Allah mu je mu yi ƙuri'a dan Allah. Allah ka nuna musu ba su isa ba.
Amin malam.
Mu kan ba mu da ƙarfi, amma da kai muka dogara. Bayan haka, idan ƙasa ta yi kyau, akwai hannun malamai, Allah ya sa musu sanadi. Kuma ba wai bana ba ne, kuma ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ba. Allah ya nuna tun annabawan farko in malamai sun tsaya da kyau al'umma ba ta lalacewa. Da banu Isra'ila suka tambaɗe a wani tsakani, sai alƙur'ani Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Aikin malaman tarbiyya ne ya rushe Yahudu tun da educationist ɗinsu sai suka ja bakinsu suka shiru. Jama'a da suke sauraron su a fagen addini ba su gaya musu gaskiya ba. Abin da suke yi na cin hanci da rushe ƙasa ba su gaya musu gaskiya ba. Bala'i ya yanki jiki ya dammara su. Sai Allah yana cewa to Don menene malaman tarbiyya ba su hana su ba? Wannan ya nuna idan malamai suka tsaya da kyau suka yi tarbiyya, ba za a yi cin hanci ba, ko ba a gane wannan a wannan gurin ba. Wal ahbar da sauran malaman Yahudin da Nasara, duk mai karantarwa ta Allah da Annaba a wannan lokacin da ya tsaya ya karantar da kyau, da ba a lalace ba. To mu al'ummar musulmi, gashi Allah ya kawo mu lokacin Alƙur'ani mai girma, kitabun mubarakun, littafi mai albarka. Ga mun fuskanci wata mai albarka, mun ƙwallafa rai, Allah ya ba mu tsawon rai mu riski Ramadana muna musulmi masu imani, mai aiki nagari, Allah ya karɓa. To gaskiya jama'a, malama na nan za su daddaga mana karatu. Na godiya ga Allah da ya ba mu managartan bayi. Ku duba taron, wanda bai sani ba ya ce shugaban ƙasa Buhari ne suka kira. Da menene? Ya ga gwamnoni, ya ga kwamishinoni, ya ga manyan daraktoci na gwamnati, ya ga ma'aikatan tsaro, ya ga kaza. Ba Buhari ba ne ya kira taron, musulunci ne ya kira. Kuma a dukkan fannoni na jama'ar ƙasar akwai musulmin, akwai mai ɓoye kansa, akwai wanda ya ji ya gani a san shi musulmin ne gaba da baya. Ga munan an haɗo wa'yansu kuma ad-daruratu tubihul mahzurat, larura ta hana su zo can inda suke ma suna wakiltar mu. Duk wanda yake nagari, Allah ya ba ku sa'a inda kuma kuke ɗin. Allah ka mana albarka a inda muke ɗin. Allah, wayannan maluma da aka haɗo da shugabanninmu da sarakunanmu da ma'aikatan tsaronmu da 'yan jaridunmu, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Ubangiji ya sanya wa wannan samina gagaruman nasara. Da ikon Allah, munafincin karɓa-karɓa ya karye.
Insha Allah.
Allah ka rusa shi.
Amin.
Allah ka sa a bar abu a adalci. Ko karɓa-karɓa ma adalci ce?
La.
A Najeriya nan akwai wanda Allah ya musu baiwa da bin Allah, Allah sa da mu cikinsu. Akwai 'yan gaddama cikinsu, akwai ɓarayi, akwai karuwai. To waye ba ɗan Najeriya ba? To in aka ce a karɓa karɓa, ran da kamun karuwa ya zo a bata?
La ya shi.
Ran da kamun ɗan fashi ya zo a bashi?
La.
Ran da mai karya ƙasa ya zo a bashi?
La.
Ran da mai ƙabilanci ya zo a bashi?
A'a.
Wannan hukunci da kuke nema ku yi, Allah ya rushe shi. Jama'a, dan Allah, duk wanda ya mai da mu kayan sayarwa, muka je yana karɓa karɓa, ya sayar da mu kenan ko? To mu nuna masa bai isa ba, amma ba da ƙarfin kanmu ba, ba ta tashin hankali ba. Kuma ina yaba muku, duk yadda za a kawo tsaro a Najeriya nan, Izala sai da muka yi shi, al'ummar musulmi sai da muka yi. Da Allah ba a samu muryar da ta yi kira a ƙona Najeriya ba, ba su fara kashe 'yan uwanmu a wani sashi ba, ba su yi fatan a fara kashe-kashe a Kano da Borno da Sokoto da sauransu ba. Da aka zo aka yi wa'azi, ba mu haƙura ba. Da babu wa'azin fa, da an yi wannan ƙatilan makatulan, da ina riba? To do wata kururuwa Iblis, kar mu saurare ta, mu nutsu. Insha Allah wannan haƙurin zai mana amfani. Ina kira ga malaman jami'a, ga danginku kusa da mu. Yahudu baya son mai karatu. Jama'a, in ba karatu ina ɗan adam? Da me Allah ya fara buɗe Alƙur'ani? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Waye isa ya shiga aljanna ba imani? To imanin nan da shi Allah ya buɗe kowane irin aiki. Fa'lam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya umarci cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda a talikai kaf ba mai tauhidinsa.
Sai fa sauran annabawa, manzanni zaɓaɓɓu wanda suke rukuninsa. To duk da zamowarsu a kan gaba, shugabansu gaba ɗaya, saboda gayar mahimmancin tauhidi, sai Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka tabbata kan iliminka ya Rasulallah na cewa yadda lamari yake fa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Tauhidi in ya zauna a zuci da baki da aiki, sai Allah ya yafe wa bawa zunubi, ya wanke mu tas, ya shigar da mu aljanna ta firdausi da rahamarsa. Sai ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ba da amanar mu a hannun masu imani. Allah ka hana mu sakaci wajen ƙuri'a. Allah ka ba mu 'yan siyasar da za su kama hannun mutane su tabbatar an yi ƙuri'ar. Ga yawa muna jiran wa zai kama mu a tabbatar mun yi. Don Allah mutane banda gaddama, mu tabbatar mun yi. Mara shi ma yana wawake, mai neman a yi na ƙarya ma yana wawake, balle mu da yake ga abin ta inda duk muka duba mu ne. Allah ya ba mu nasara, Allah ka taimake mu yadda muka zo lafiya, Allah ya ba mu ci gaba wajen darussan nan lafiya. Kowa aka yi wani zangon tafiya gida, ko ya tafi sai ranar dawowa rufewa, ko wani abu na daban mai albarka, Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya mana gata. Allah muna yabanka, muna godiya a gare ka. Mun ga amsawar addu'a. Allah ka buɗe haramaini.
Allahu akbar.
Allah ka ƙara buɗe haramaini.
Amin malam.
Allah ka ƙara kimsawa shugabanninmu na musulunci imani da gaskiya da riƙon amana. Duk wanda ya ɓatan kai, Allah ka keɓo bayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.